آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwana da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, gidan TV Wisal Hausa, ina mana sallamar musulunci da kuma fatan Allah ya datar da mu ya zuwa ga dukkan alkhairi, ya nisantar da mu sharri. A karatuttukanmu na baya, in ba a manta ba, muna bayani ne akan rukunin imani, kuma mun shiga cikin rukuni na biyar, wato imani da yinin ƙarshe, imani da yinin ƙarshe, al'imanu bil yawmil akhir. Kuma muna nan ne kan matashiya ta farko daga cikin matashiya huɗu da muka ce in mun tattauna a kansu, insha Allah bayani akan al'imanu bil yawmil akhir zai zama ya fito fili kenan, kowa zai gane shi insha Allah. To dai mu ambaci ƙananan alamomin kiyama, alamomin da in ka gansu kiyama ta yi kusa, sai dai kuma ba dole ya zama kusanci ne da kake surantawa a zuciyanka ba, shekaru 2, shekaru 3, ɗan lokaci kaɗan, kwanaki, ba irin wannan ake nufi ba. Tunda na farko daga cikinsu shine turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ku a yanzu mun san yayi shekara 1440 da wani abu da turo shi. Haka kuma tarbati sa'atu wa shaqqal qamar wa in yara ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Takaice mun ambaci dai ƙananan a darasinmu na baya, sa'an nan mun shiga cikin manya-manyan alamomin kiyama wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da cewa idan ka ga ɗaya daga cikinsu, kusan guda 10 cikin hadisi guda ɗaya ambata, ya ce in ka ga ɗaya daga cikinsu to ka sani sauran ma suna biye da na farko ɗin kai tsaye, ta yadda har ma sun yi kama da kaman carbi ko kuma abun wuyan mata, wadda in ka yanka igiyan da waɗannan ƙulli-ƙullin suke jiki, za ka ga ƙulli-ƙullin suna ta faɗowa ɗaya bayan ɗaya. To haka alamomin nan ɗaya daga cikinsu yana faruwa, sauran ma za su biyo bayansa. Mun ambaci addukhan, hayaki da zai kasance dab da kiyama. Mun ambaci kuma saukowan Annabi Isa alaihi salam daga sama da kuma yadda zai zo ya yi hukunci da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen duniya, har kuma Allah ya hukunta rasuwansa daga baya shi ma, tunda Allah bai hukunta rasuwansa ba kuma ya hukunta cewa kowace rai sai ta rasu. Don haka Annabi Isa zai dawo ya yi kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa zai yi, haka Qur'ani ya tabbatar mana, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Sa'an nan kuma a karatunmu na baya, cikin abubuwan da muka ce zai yi din, zai kashe Dujjal. Mun yi bayani akan wane ne Dujjal da yadda musulunci ya ce mu rinka neman tsari da Allah akan Dujjal, da yadda cewa ba a yi wata fitina a duniya ba fiye da fitinan Dujjal. Shi sa kowane annabi ya yi gargaɗi wa al'ummansa kan fitinan Dujjal, saboda a lokaci guda mutane za su yi imani da shi, za su ga ya kashe wani, ya raya wani, ya ce sama ta zubar da ruwa, ya ce ƙasa ta fitar da tsirrai, duk ya ga waɗannan abubuwan duk sun kasance kamar yadda ya nemi su kasance ɗin, wadda kuma Allah ya bar shi waɗannan abubuwan sun kasance ne don ya zama jarabawa ga mutane, wasu su kafirce da Allah su imani da Dujjal, wasu kuma su ƙi yin imani da Dujjal su yi imani da Allah.
To dai mun yi bayani kan Dujjal da yadda Annabi Isa da ƙarshe shi zai kashe shi. Sa'an nan kuma mun yi bayani kan fitowan Yajuju da Majuju, wadda suna can inda Allah ya katange su ga barin sauran 'yan uwansu mutane. Fasadin su yanzu yayi karanci, amma ƙarshen duniya Allah zai fito da su kuma za su zo ci gaba da barnan su, da yadda Annabi Isa zai zo ya addu'a Allah ya halaka su, su mace gaba ɗaya. Idan suka mace za su cika sararin duniya da wari da sauransu, sai Allah ya kawo ruwan sama sai ya kora su cikin teku, shikenan sai a huta da sharrin su, duniya ta yi daɗi na ɗan wani lokaci. To sai kuma abu da muka ambata na ƙarshe a karatunmu wancan shine fitowan ko fudowar rana daga mafaɗanta, wadda shi ma ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Kuma Allah ya bayyana mana cewa in haka ya kasance, idan mutum ya ga wannan, da shi ba mumini ba ne, sai ya ce to yanzu kam zan yi imani tunda abin da yake boyen nan fa yanzu ya bayyana min, ashe Muhammadu yayi gaskiya. Allah ya ce la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Alama ta gaba daga cikin manya-manyan alamomi shine bayyanan wata dabba, dabbatul ardi, fitanta. Allah yana cewa wa idza waqa'a alqawlu alaihim, idan batun kiyama ya tabbata a kansu, kiyama ya matso kusa, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, Allah ya ce sai mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa. Ba daga sama Allah zai saukar da dabban ta faɗo haka, mutane suna ganin ta daga sama ta faɗo ta dire ƙasa ta fara magana ba. A'a, dabba ce daga cikin ƙasa, tukallimuhum, za ta rinka magana da su. Me yasa Allah ya fitar da wannan? Dan ta zama alama wadda zai gyara ya gyara ya yi imani, wadda kuma ya ƙi ya gyara ya yi wa kansa. Saboda me? A lokacin annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, mutane sun kasance ba su da yaƙini, ba su da tabbaci kan ayoyin Allah. In Allah ya faɗi abu suna ga haka ne ko ba haka ba ne, a taƙaice ba yaƙini, ba tabbaci da ake nema ya kasance a zukatan mutane idan Allah subhanahu wataala ya ba da labari ko kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wasu malamai sun yi ta ƙoƙarin bayanin wannan dabban, amma tunda babu wani hadisi da ya yi bayani a kanta in banda hadisin da za mu ambata, wato ya faɗi cewa kamar yadda su ɗin suke faɗa, dabban Annabi Salih ne, naqat Salih, cewa ma taguwa ce ko kuma taguwan ta Annabi Salihu ne ko kuma kaza ko kuma duk waɗannan maganganun, tunda babu wani madogara, to abin da ya fi tsantseni ya zama ya fi kusa da gaskiya, kar ka faɗi abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai abin ɗinsa ba, babu aya babu hadisi, ka faɗa kamar yadda Allah ya faɗa. Wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, Allah zai fitar da wata dabba, wata dabba sai ambace shi a matsayin na kira, bai ce taguwa, bai ce saniya, bai ce akuya, bai ce dabba daga ƙasa, tukallimuhum, kuma za ta yi magana. Abin mamakin shine dabba ta fito tana ta magana. Wannan nasu kanu bi ayati la yuqinu. Shi yasa malamai masu tsantsayin cikin maluman tafsiri kaman Sheikh Nasir Sa'adi da ya zo yayi irin waɗannan bayanan, ya ce ka faɗe shi kamar yadda Allah ya faɗe shi. To wannan shi ma yana cikin alamomin tashin kiyama ɗin, kuma hadisin Huzaifa in ya zo zai sake ambatan wannan alama ɗin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa guda 10, ya ce kiyama ta kasance ba sai waɗannan abubuwa 10 sun kasance. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama thalathu khusufatin, za a yi girgizan ƙasa guda uku. Lallai batun girgizan ƙasa wani abu ne da yake ta faruwa tun lokacin da Allah ya halicci duniya, kuma lokaci-lokaci yana faruwa. Amma dai waɗannan wadda suke kusa da ƙiyama na musamman ne, za su kasance a wancan lokacin. Za su kasance a wancan lokacin. Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙasa ta girgiza ta kama wasu daga cikin mutane a baya, kamar yadda Allah yake cewa waɗanda suka kafirce masa wasu ya kama su ta hanyar faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Cewa daga cikin su akwai wadda ƙasa aka sa ta kama shi, ta buɗe ya fada cikin ta. Minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna, akwai wanda aka dulmiyar da shi a cikin ruwa kamar Fir'auna, Allah ya dulmiyar da shi. Allah dai yayi nau'uka mabambanta na azaba waɗanda suka wato saba masa, suka kafirce masa. Yana daga cikin haka din a sa ƙasa ta kama bayan Allah. To dai wannan abin yayi ta faruwa a baya, kuma har yanzu yana faruwa, kuma a gaba zai faru. Amma wadda Ake nufi anan shine wasu guda uku ne na musamman za su faru, ɗaya a ta gabacin Madina, ta gabas da Madina, ɗaya a ta yamma da Madina, ɗaya kuma a Jaziratul Arab, ƙasashen Larabawa kenan. Ɗaya a duniyar gabashin duniya, ɗaya yammacin duniya, ɗaya kuma a Jaziratul Arab. Za su kasance dab da ƙiyama. Sa'an nan kuma yana daga cikin alamomin wato tashin kiyama ɗin na kusa-kusa wadda ana ganin su to kiyama za ta biyo bayan su, shine wata wuta da za ta fito, kusan ita ce ma na ƙarshen goma ɗin. Za ta yi ta bin mutane tana ta kokora su, sai ta kai su ta je ta abin ɗinsu a wajen Baitul Maqdis, sai ta kai su mahsharihim inda za a tayar da su. Sannan Allah ya umarni a yi busa cikin ƙaho sai a mutu, sannan daga baya a yi umarni a sake yin busa ɗin, sai wadda suka mutu su sake fitowa, shikenan sai kuma a sake taruwa a filin kiyama. To a taƙaice waɗannan alamomin dai da na ambata a darasin baya da kuma farkon darasin nan duk sun zo cikin hadisin Huzaifa ibn Usaid al-Ghifari radiyallahu an annahu qala ittala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam alaina wa nahnu natadhakar, ittala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam alaina wa nahnu natadhakar, faqala ma tadhakarun, qala nadhkuru as-sa'a, قال إنها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آيات، فذكر الدخان والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم عليه السلام ويأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم. رواه مسلم. وأنا حديث إمام مسلم يروي حديث حذيفة ابن أسيد الغفاري، ما حذيفة ابن اليمان با حذيفة ابن أسيد الغفاري ألا يردد شيء. Hadisi in ka koma a cikin Sahih Muslim zaka ga ya ambace shi ne fil ayati allati takunu qabla sa'a, babi da ke bayani kan alamomi da ayoyi masu girma da za su kasance dab da kiyama. Hadisi na 33 a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito wata rana wa sahabbai sai ya same su suna muzakara, suna ta tattaunawa a tsakaninsu. Sai yake ce musu menene kuke muzakara? Sai suka ce nadhkuru sa'a, muna tattaunawa ne, muna canjin ra'ayi akan yaushe za a yi kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu innaha lan taquma, kiyama ɗin nan ba za ta tashi ba hatta tarau qablaha 10 ayat, sai kun ga ayoyi manya manya guda 10. Sai Annabi ambace su, ya ce daga cikinsu akwai hayaki, mun yi bayaninsa, akwai kuma dujjal, mun yi bayaninsa, da yadda Annabi Isa shi ma zai sauko, wadda shi zai kashe dujjal ɗin. Wadda akwai dabba, ita ce wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, wadda za ta na musu magana, to ita ma za ta bayyana. Na farko ɗin nan ad-dukhan, ad-dajjal, ad-dabba, guda uku nan kowanne ya fara da harafin dalun a larabci. Ad-dukhan, ad-dajjal, ad-dabba. Sai kuma bullowar rana daga mafaɗanta, ta fudo da safe daga mafaɗanta, tulu'u shamsi min maghribiha. Na biyar nuzulu Isa ibn Maryama alaihi salam, na biyar saukowan Annabi Isa daga sama. Na shida Ya'juju da Ma'juju, wannan kabilan za a buɗe su, ko za su ce insha Allah, suna ta saran katangan sai su ce insha Allah gobe in sun zo sai su kare su sara sai su shigo wa mutane. Wannan shine na shida. Sai kuma guda uku a jere, wa thalathatu khusub, girgizan ƙasa guda uku. Ɗaya za a yi shi ne bil mashriq, a gabacin duniya, ɗaya a yamma, ɗaya wa khasfun bil maghrib, wa khasfun bi jaziratil arab, a tsibirin Larabawa. Guda uku ga can shida, wato guda tara kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akhiru zalika, abu na ƙarshe a cikin waɗannan alamomin, narun, za a samu wata wuta ne ta khuruju min al-yaman, za ta fito daga ƙasan Yemen, ta turudun nasu, za ta yi ta kora mutane ila mahsharihim, sai ta kai su inda za a yi taro na kiyama, wato dai wajen Baitul Maqdis inda za a tattara su. To a taƙaice waɗannan su ne manya-manyan alamomi guda 10 da hadisi ya ambata su. Kafin mu ambaci hadisin, kusan mun ambaci kowanne, mu ɗan yi sharhi da bayani gwargwado.
Bayan waɗannan guda 10, akwai wasu alamomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba ta kasance ba sai waɗannan abubuwan sun kasance. Daga cikinsu akwai hadisi guda wanda ya ambaci alamomi da yawa a cikinsa. La taqumu as-sa'atu hatta taqtatila fi'atani 'azimatani yakunu bainahuma maqtalatun 'azimatun da'watuhuma wahida. Cewa ba za a yi kiyama ba sai an samu ɓangarori na mutane guda biyu masu magoya baya da yawa. Wannan ɓangaren yana da magoya bayansa da yawa, wannan ɓangaren yana da magoya bayansa da yawa. A samu yaƙi tsakaninsu, yaƙi mai tsanani, a kakkashe mutane, kuma dukkansu suna da'awa ne zuwa ga abu guda ɗaya. Wallahu alam, malamai yadda suke cewa wannan ishara ne ga abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta, yadda Allah ya kawo rashin fahimta kan wasu matsaloli, Allah kuma ya hukunta wannan ɗin zai kasance a yaƙin da aka yi a Siffin da kuma wadda aka yi a ghazwatu ko ma'arakatu al-Jamal. Jamal. To a taƙaice kiyama dai ba ta kasance ba sai wannan ya faru. In kuma wancan ɗin ne, to tabbas wannan baya cikin alamomi na kiyama manya-manya wadda suke dab da kiyama ɗin, tunda wani abu ne da ya faru tun kamar shekara 1400 ko wani abu makamancin wannan. Kuma kiyama ba ta kasance ba hatta yub'atha dajjaluna kadhabuna qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Sai an samu maƙaryata kamar mutum 30, kowanne yana riya cewa shi manzo ne daga Allah, wanda kuma ƙarya ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine khatamul anbiya, babu annabi a bayansa. Yace to sai an samu kazzabun, su ne dajjalun, masu dajal da kadhib, manya-manyan ƙarerayi kamar mutum 30, kowanne yana riya cewa shi manzon Allah ne. An samu da dama a baya, kuma ko kamar shekara 100 baya an samu wani Ghulam Ahmad al-Qadiyani wadda shi ma ya irin wannan da'awa cewa shi manzon Allah ne. Sa'annan kiyama ba ta kasance ba hatta yuqbada al-ilm, an ɗauke ilimi, an cire ilimi a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisin ya mana bayanin yadda ake ɗauke ilimi a cikin mutane, cewa yadda za a yi da ilimi shine za a ɗauke masu ilimin ne su mutu. Idan Allah ya kashe masu ilimi ɗin, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sai mutane su riƙi jahilai a matsayin su ne maluma, su ne jagororinsu, sai su musu fatawa, sai su ba su amsa ba tare da ilimi a ciki ba, sai su ɓata su ɓatar. Takaice za a ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke maluma ɗin. Yana daga cikin alamun tashin kiyama hatta taksirar zalazil, za a yawaita girgizan ƙasa, za a yawaita girgizan ƙasa. Wa ya taqarab az-zaman, zamani zai yi kusanci da juna. Malamai dangane da sharhin wannan suna da maganganu, wasu sun ce albarkan za a cire, amma ingantaccen magana shine zamanin da ya shi a tsakanin kansa ko a karan kansa zai zama yayi karanci ba kamar yadda yake a dacen baya ba. Ba wai kawai cire albarkan ba ne, a'a, abin Annabi ya faɗi abin ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'anan yana nan a zahirinsa. Ibn Hajar ya yi irin wannan maganganu ɗin, ya taqarabu zaman, a samu taqarub. Kuma ko irin waɗannan kwanakin da muke ciki sananne ne lallai ne da kwanaki, da yadda sati yake zuwa, da yadda wata yake zuwa, shekara take zuwa, mun sani cewa akwai taqarubuz zaman. Wa tazhar alfitan, fitintunu za su yawaita su bayyana. Subhanallah, kaga irin abin da yake faruwa a duniyar yau, abin da zai faru kuma gobe Allah shi ya sani. Fitintunu za su bayyana. Wa yakthura al-harj wa huwa al-qatl, za a samu kisa yayi yawa, zai yi yawa. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin abin da ke faruwa a wannan zamani, ba mu san kuma abin da zai kasance a gaba ba. Wa hatta yakthura fikumul mal, za a samu dukiya yayi yawa a cikin mutane. Fa yafida, ya yawaita, hatta yahima rabbul mali man yaqbalu sadaqata, sai ya zama abin da ya dami wadda ke da kuɗi shine wa zai karɓi sadakarsa. Ya fito yana ta ƙoƙarin miƙa sadaka, kowa yana ki. Wa hatta ya'ridahu, ya bijiro da sadaqar tasa, fa yaqulu alladhi ya'riduhu alayhi la araba li bihi, bayan da buƙata da kuɗin ka, riƙe kuɗin ka. Za a kai wannan lokacin. Wa hatta yatatawala an-nasu fil bunyan, mutane za su ta dukkin gini masu tsayi. Wa hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu ya laitani makanahu, mutum zai zo jikin kabarin wadda ke kwance a kabarinsa ya ce ya kai to na dama na a ce ni ne a cikin kabari, saboda fitintunu da ake ciki. Wa hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, rana za ta fudo daga mafaɗanta, fa idza tal'at, idan ta fudo din, wara'a hannasu, mutane suka ganta, amanu ajma'un, sai gaba ɗayan su ce mun yi imani, da kafiransu da muminansu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da imanin rai ba zai amfane ta ba kenan, matuƙar da bata da imani ko kuma bata aikata alheri a karan kanta ba, in a lokacin ta ce za ta yi ba zai mata amfani ba. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alamomi da yawa cikin sa. Ya ci gaba da cewa wala taqumanna as-sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatuyani. Yadda kiyama za ta kasance cikin 'yan second, cikin 'yan lokaci kaɗan, mutane guda biyu sun miƙa, wannan ya miƙa tufansa, wannan yana ƙoƙarin miƙa kuɗi, wato saye da sayarwa. Ba a sayar ɗin ba kuma ba a naɗe tufan ba har an tashi kiyama. Haka za a yi kiyama, wala taqumanna sa'atu wa qad insarafa ar-rajulu bi labani laqahatihi fala yat'amuhu. Mutum ya je ya tatso nonon naqatuhul halub, taguwarsa take da nono, ya je ya tatso bai shanye shi ba, an yi kiyaman. Ya daga haka an yi kiyama. Wala taqumanna sa'atu, za a yi kiyama alhali wa huwa yalitu hawdahu, wani mutum ya zo yuslihu hawdahu, ya zo lambunsa, gonansa, yana ta cire ciyawa, yana ta gyarawa, yana ta sa tabo a jikin shuka don gyara da shukansa. Fala yasqi fihi, kafin ya shayar da ruwa yana dan wannan gyare-gyaren har an yi kiyama. Wala taqumanna sa'atu, za a yi kiyama wa qad rafa'a aklatahu, wani ya daga lomansa zai kai baki ila fihi fala yat'amuha, kafin ya cinye ta har an busa ƙaho, an yi kiyama an gama. Mutane sun koma zuwa ga ubangijinsu. Ya Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wannan hadisin ya ƙunshi alamomin tashin kiyama da yawa. Wani hadisi din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wasu daga cikin alamomin tashin kiyama cewa la taqumu sa'a hatta tattariba alayatu nisa'i dausin hawla dhil khalasa wa kana sanaman ta'buduha dausun fil jahiliya bitubala. Wannan hadisi, ko in ce wancan hadisi na baya, ya kamata mu faɗi lambansa a Sahihul Bukhari 3413, kuma hadisin ya zo da tsayinsa haka a 6704 a cikin Sahihul Muslim kuma in kana so ka gan shi shine hadisi na 84. Shi kuma wannan wanda muka karanta na ƙarshe cewa hadisin Abu Huraira, la taqumu sa'a, ba za a yi kiyama ba hatta tattariba alayatu nisa'i dausin, har sai kwatolin matan kabilan Daus yana rawa a wajen wani bauta haula zil khalasa, sunan wajen wani bautan gumaka na wasu masu bautan gumakan shine zul khalasa. A taƙaice wasu za su koma bautan gumaka, sun zo suna ta wasu abubuwa na surkullensu da abubuwan da suka ɗauka cewa bauta ne, kwatolinsu yana ta tsalle, yana ta ittirabi, yana ta rawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wannan. Taƙaice wa kanat sanaman ta'buduha dausun, zul khalasa wani gunki ne da kabilan Daus wadda take yankin Yemen take bauta wannan gunki din a wani gu Tubala. Daga baya sun shiga musulunci, kuma Abu Huraira ma yana cikin wannan kabilan, Abu Tufail ad-Dausi, wadda shine ake ce masa akhiru sahabati mautan, dan wannan kabilan ne. To kusan matansu daga baya shirka zai shiga cikin su yayi yawa, su dawo suna ta ƙoƙarin bautan gunki, har ma a samu a wajen bautan suna rawa da tsalle-tsalle, kwatolinsu yana ta rawa kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Hadisin nan Bukhari ya ruwaito shi, kuma lambansa shine 6699. A Muslim kuma in kana so ka same shi shine hadisi na 51. Yana cikin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama za a samu wani ya zo ya rushe ɗakin Ka'aba. Zai fito ne shi kuma daga ƙasar Habasha, kusa da Habasha can Ethiopia, daga nan zai zo, Allah zai sallata shi rajulan min al-Habasha fi akhir zamani fayanquduha hajaran hajaran, ya zo ya cire dutsi dutsi. Wannan dai kamar yadda za a ɗauki Alƙur'ani kuma za a ɗauki masu ilimi, ɗakin Ka'aba ma za a rushe shi. Wa ma'ahu junuduhu, zai zo da rundunansa, ya ta nawaluna ahjaraha wa yulqunaha fil bahr, su zo su jefa wannan duwatsu din a teku. Bukhari ya kulla babi, ya ce masa babi rushe ɗakin Ka'aba, ya kawo hadisin Ibn Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gashi nan kamar ina ganin mutumin da zai zo yayi wannan aiki, mutum ne baki wadda tsakanin wannan ɗinsa, duga-duginsa guda biyu na kafan hagu da na dama akwai nisa, sa'an nan kuma yana da siririn dudduge da kuma kwabri, shine afhaj, mutum ne baki sannan mai taba'udu ma baina saƙai. Yaqla'uha, zai zo ya cire duwatsun ɗakin Ka'aba dutsi dutsi, hajaran hajaran. Daga Abu Hurairah kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukharribu al-ka'bata dhu suwaiqatayn, Ma'abucin wato kabri guda biyu ƙanana min al-Habasha, wanda zai zo daga Habasha, zai zo ya rushe ɗakin Ka'aba. Wannan ma yana cikin alamomin tashin kiyama, ya Allah kar ka nuna mana. Haka kuma yana daga ciki ɗauke Alƙur'ani da za a yi, ya zama baya cikin mutane kusan da daddare. Wala yusra ala kitabillahi fi laila, sai mutane su tashi su ga babu Alƙur'ani, bayan kuma Allah dama ya cire Alƙur'ani din daga kirazan mutane. Wa mahyuhu fil masahif, sai ya zama an cire shi daga kiraza, sa'an nan kuma an goge shi daga littattafa da fefofi. Wa hadha ahadul ma'nayn li qawli salaf minhu ba da, Alqur'ani daga Allah ya bayyana, wa ilaihi ya'udu, kuma daga ƙarshe ƙarshen duniya a wannan daren zai koma ne zuwa ga Allah. Daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadrusu al-islamu kama yadrusu washwi thawb, kama yadda wato kawa na tufa, ado da ke jikin tufa yake kodewa, yake abin, to haka musulunci shi ma za a kai wani lokacin da zai kode. Hatta la yudra ma siyamun, azo ba a san ma akwai azumi ba, ba a san sallah ba mutanen wancan zamanin ƙarshen duniya, wala nusuk, ba a san aikin hajji ba, ba a san wala sadaqa, wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi laila. Za a ɗauki Alƙur'ani cikin dare, fala yabqa fil ardi minhu aya, ko aya ɗaya ba za a samu ba a bayan ƙasa. Wa tabqa tawa'ifu minan nas wa shaykhul kabir wal ajuz, a samu wasu daga cikin mutane da dattawa maza da mata, yaquluna adrakna aba'ana ala hadhihi al kalima, suka ce iyayenmu kawai mun same su ne akan kalmar la ilaha illallah, shi kawai muka sani a cikin musulunci. Kaga ko musulunci in haka ne dai kalmar la ilaha illallah ne, ba sallah ba azumi ba sauran ayyuka, tabbas yayi samu durusi ya koɗe. Fa nahnu naqulu hamuwa, muna faɗin la ilaha illallah. Fa qala lahu Sila, sai wani yake cewa wannan Huzaifa ɗin, ɗaya daga cikin marwaitan hadisi, ma tughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusuk wala sadaqa, wa san sallah ba azumi ba komi, me la ilaha illallah za ta musu? فأعرض عنه حذيفة ثم ردها عليه ثلاثا، كل ذلك يعرض عنه حذيفة، ثم أقبل عليه في الثالثة فقال يا صلة تنجيهم من النار ثلاثا. لا إله إلا الله ذات إيا tseratar da su daga wuta, saboda a lokacin Allah ya hukunta ba a san waɗannan abubuwan ba ne, ya ɗaɗɗauke waɗannan abubuwan. A taƙaice waɗannan abubuwan da duk suka zo cikin wannan hadisin suna daga cikin alamomin tashin kiyama, kuma alamomi na ana ganin su to kiyaman ta zo dab da dab. Muna fatan Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kusan a nan za mu tsaya dangane da alamomin tashin alkiyama. In Allah ya kawo mu a wani darasi za mu shiga matashiya na gaba wanda za mu tattauna ne akan mutuwa da kuma abin da zai kasance a barzahu. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله